A kulliyomin siyasan ana ƙara samun ci gaba ne. A duk lokacin da ka ga mutum zai na mutane, mai kishin mutane, mai son mutane, wanda jama'a suka yarda da shi, kuma hankalinka ya kwanta da shi, sannan ka ga al'umma sun raja'a suna ƙaunarsa, kulliyomin karuwa ake so ba raguwa ba. To duk mutumin da ga jama'a suna son sa, khairun nasi man yanfa'un nasi. Mafi alkhairin rayuwar mutum ma shine mutumin da alherinsa yake samun jama'a, yake amfanin su. Sannan kuma dama siyasa ta mutane ne, mutumin da ya fi yawan mutane kuma shine abin nema, shine abin alfahari. Wannan sabon mataimakin gwamnan, duk mukaman da na irga maka a bayan nan ya riƙe su, kuma an ga rawar da ya taka. Ko APC ta shekara 4 a baya a Bauchi, ba dan guguwa ba da shauran abubuwa ba, da zai ta ci da shi zai ci gwamna. To amma Allah da ikonsa ya haƙura ya bar mu Allah, kuma aka zo a tashi ɗaya ma aka ce an zaɓi Sharis. Kuma kaga lokacin da ya kwamishina ma na ma'aikatar lafiya, irin ƙoƙarin da to nasara ce ga jam'iyyar PDP, ci gaba ne ga jihar Bauchi, ci gaba ne ga Kauran Bauchi, ci gaba ne ga al'umman jihar Bauchi. Samun Honorable Alhaji Auwalu Jatau a matsayin mataimakin gwamna, duk wani ɗan siyasa yana farin ciki, sabila da yana da alheri. Siyasa kuma ba ta marowata bane, kuma an bashi ba a bashi ba zai biyo jama'a. Yanzu duk kofofin shiga jihar Bauchi, ƙofar Gombe, ƙofar Nasara, ƙofar Wunti, ƙofar Wasai, ƙofar ina, duk ƙofar da kaje zaka je ga manyan manyan fotuna na billboard na mai girma gwamna da shi da mataimakinsa shi Honorable Alhaji Auwalu Jatau da kuma Abdulrazak Nuhu Zaki. Masoya ne, 'yan siyasa ne, masu kishin jama'a ne, masu biyo jama'a ne. Su damuwarsu ba su tara arziki su ci su 'ya'yansu ba, ya damuwarsu ya za su taimaka al'umma. Kuma irin wannan gwamnati irin su take nema. Wasu da dama akan ba su sai su ɓoye, wasu akan ba su aikin al'umma sai su cinye, wasu akan ba su saƙon su je su raba su cinye, wasu ma in sun ji ana aibanta gwamnati, a misali a majalisi, a dabobi da ake zama ko a wajen masu shayi da shauransu, in ana aibanta gwamnati sukan sa bakin su a aibanta gwamnatin da su, kuma sun ci gajiyanta, saboda tsabagen sharrin da yake zuciyarsu, kar su cire dan abin da suka samu su taimaki al'umma, sai wasu sai ba samu ba. To amma irin su waƙina su Nuhu Zakim, su Honorable Awwal Jatau, su mai girma Alhaji Adamu Abubakar Bunun Duguri, wato Alhaji Adamu Abubakar Barde Bunun Duguri, mutane ne wanda suna ɗaukan dukiyar suna biyo al'umma, suna yi gwamnan ya sani, gwamnan bai sani ba, suna yi a kulliyomin mutuncinsa da kimarsa da kare mutuncin gwamnatin suke, sabila da gwamnatin ita ce su. A duk lokacin da gwamna yake taimakon ku, in ba ku taimaka ba, wata ran za a iya rasa gwamnatin.